Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tare da alayensa da waɗanda suka bi gurabunsa har zuwa ranar tashi alƙiyama. Bayan haka, muna mika sallamanmu zuwa ga hadaran manya-manyan malumma na Majma'u Shabab Tijjaniya, tun da kan Ashek Muhammad Al-Hafiz har zuwa kan babban malaminmu Ashek Muhammad Al-Idris Sa'id. Haka ma muke mika gaisuwarmu zuwa ga manya-manyan mutane na wannan unguwa da matasa, ga Malam Mustapha Sala, muna mika gaisuwarmu zuwa gare shi. Imamul Wa'az kenan, Allah ya kare kiyaye shi, Allah ya kare mai lafiya. Muna mika sallama zuwa ga manyan wannan unguwa, mazansu da mata, da samaruna maza da mata, da ƴan uwayen mu almajirai waɗanda ke cikin wannan unguwa. Muna mika sallaman mu ta Islama zuwa gare ku, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba shakka maudu'in da aka ce mu yi karatu a kai babban maudu'i ne. Kuma shakka babu dukkan mu gaba ɗaya wannan maudu'i shi ne maudu'in da ya tattara mu a wannan farfajiya. Kuma maudu'i ne da in ba da shi ba mutum ba zai samu yadda yake so a kiyama ba. Shi ne al-Islam, musulunci. Ana al-Islam, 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 musulunci, musulunci, wanda ba ake ce musulunci? Maluma suna cewa in an ce al-Islam, musulunci, ko kuma a larabce Islam, ma'anar shi wai huwa inqiyad at-tam li amri al-amir wa nahyi bila i'tirad. Wai shi ne ka karkata, karkata, cikakken karkata a cikin umarni wanda zai maka umarni, wanda zai ce ma aikata kaza, aikata kaza, ka karkata cikakke akan aikata wannan abin. Haka ma an ce ma ka yi bar abu kaza, bar abu kaza, sai ka karkata ka bar wannan abin nan. To wanda kake mai da wannan biyayya, to ka musulunta kenan zuwa gare shi. Ka miƙa wuyanka, ka ɗauki tunaninka da shawararka da hankalinka ka ba wannan abin, sai a ce ka miƙa wuyanka zuwa ga wannan abin. Wannan shi ne musulunci. Shi yasa duk wanda ya musulunta, ma'ana ya miƙa wuya kenan ya ba Allah a cikin umarni da hane-hane, bai da magana a kai, abin da Allah ya ce a yi shi zai aikata. Wanda Allah ya ce a bari ya bari. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a aikata shi zai aikata. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari, mai shi ya bar wannan abin, sai a ce shi nan ya miƙa wuya zuwa ga Allah, ko ya miƙa wuya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma a musulunce, an ce musulunci shi ne addini wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan addini ita ake cewa dinin Islam, addinin musulunci. Wannan dinin Islam ma ba shakka Ubangiji Allah na cewa, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, matuƙar tsoron Allah. Kar ku yarda ku bar duniya face kuna musulmai. Wannan ya nuna musulunci abin nema ne, abin buƙata ne, ko ina mutum yake. Saboda da shi za a samu dace a kiyama.
Dalilin fita wannan maudu'i shi ne, yau zamani ya kai ya kamata a farkar da mutane su gane in an ce musulmi, wane ne musulmi? In an ce musulunci, wane ne, me ake ce da musulunci? Ya kamata a gane wannan. Mu koma mu tambayi Annabi Muhammad, wanda ya zo da addinin musulunci, sarkakakken addini, wanda Allah bai karɓar wani addini a kiyama sai dai addinin musulunci. Mu tambaye shi ne musulunci. Annabi Muhammad wata rana yana zaune tare da sahabbansa, sai ga wani mutum ya tunkaro a fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin nan, sai na Umar na ba da labari yana cewa, shadidu bayadi thiyabi, shadidu sawadi sha'ri, la yura alaihi athar safar, wala ya'rifuhu minna ahad. Wannan bawan Allah gashi yana saye da fararen kaya, ga gashi kanshi baki, kuma ba ka ga alamar mai shi nan ya fito nisa, kuma ba mu san shi a unguwar da muke zaune a ciki ba, ba wanda ya san shi a cikin mu. Muna zaune sai ga mai shi ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya duka a gaban Annabi, ya haɗa gwiwarsa da gwiwar Annabi Muhammad. Sai ya tambayi Annabi matsalar da ni ma nake tambayar ku, ya ce, akhbirni anil Islam. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne annabi musulunci, gaya min me ake ce wa musulunci. Wannan duk abin da Annabi zai faɗi a nan, to shi ne tabbas wannan ne musulunci. Tun daga shi wanda balarabe ko wani mutumin ya tambayi Annabi, ka bani labarin abin da ake ce musulunci. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, al-Islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa tuqima as-salat, wa tu'ti az-zakat, wa tasuma Ramadan, wa tahujja al-bayt. Annabi ya ce masa, musulunci da kake tambaya ga shi ne zan shimfiɗa ma gabanka. Shi ne an tashhadu an la ilaha illallah, ka shaida a harshenka, a zuciyarka cewa ba abin bauta da gaskiya face Allah. Allah shi ne kawai ya cancanci a kaɗaita shi da bauta, ka shaida wanga a cikin zuciyarka. Wa anna Muhammadan Rasulullah. Sa'an ka yarda ni Annabi Muhammad ni manzo ne daga Allah, Allah ya aiko ni ya kira mutane su bi Allah. Wa tuqima salat, ka tsayar da sallah, sallah na farilla a cikin lokacinsa ka tsayar da shi. Wa tu'ti zakat, ka ba da zakka wanda Ubangijin Allah ya farlanta maka shi a cikin dukiyar da ya baka, ka bayar. Wa tasuma Ramadan, ka yi azumin watan Ramadan. In Ramadan ya zo ya same ka, kana da lafiya, kana da cikakken lafiya, ka yi azumin watan Ramadan. Wanda ba ka iya kayi ba saboda ciwo ko wani lalura ko tafiya, ka rama. Na huɗu ya ce, ko na biyar ya ce, wa tahujjal baiti in istata'ta ilayhi sabila. Ka je ka yi aikin hajji in Allah ya yassare maka tafiya. Wannan mutum sai ya ce ma Annabi, sadaqta, Annabi ka yi gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ababa guda biyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wanga bawan Allah shi ne musulunci. Yadda da Allah, yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yin sallah a cikin lokaci, sallah na farilla, A cikin lokaci, ba da zakka dukiyar da Allah ya baka, azumtar watan Ramadan, zuwa aikin hajji in Allah ya yassare maka, wanda shi ake cewa al-Islam, musulunci. Wannan hadisi, ƙarshen hadisi, malama suka ce wannan hadisi da muka karanta hadisi ne saboda za a karantar da mutane addinin musulunci, sai aka zo da hadisi mai tsari wanda mutum ke cikakken fahimta da wannan magana. Shi ne in mutum na tambaya ana ba da jawabi, ya fi shiga a cikin hankalin mutane fiye da in za a yi ana zuba karatu kara zube haka. In ana tambaya ana ba da jawabi, ya fi shiga a cikin hankali. Sai sa wani mala'ika ko wani bawan Allah sai zo yana tambayar Annabi, menene musulunci? Sai Annabi na gaya mai, sahabbai suna zaune suna sauraron wannan magana. Abin da ke ban sha'awa cikin hadisin, malama suka ce ƙarshen hadisin, saboda mahallin shahid batun musulunci muke yi. Bayan wannan mutum ya juya baya ya tafi, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambayi Sayyidina Umar, "A tadri man sa'il? Ka san wanda ke tambayan nan?" Sayyidina Umar ya ce, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzonsa su suka san wanda ke wannan tambaya. Sai Annabi Muhammad ya ce, "Fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum." Wannan mutumin nan ba kowa ba ne, mala'ika Jibril ne ya sauko daga sama ya zo domin ya fahimtar da ku addini. To ashe magana ya kai. Amma ka duba abin da ke faruwa a cikin duniya gaba ɗaya, ba kuma shi ko Alamu ko wani anguwa ba, duniya gaba ɗaya ya rikice saboda an kasa tsayawa a kan wanga pillars wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Za ka ga mutum na sallah, yana azumi, ya yi haji ba sau ɗaya ba, amma ka samu dan uwan shi mai sallah, yana azumi, shi ma ya je aikin haji, wataƙila ba su gaba aikin haji, amma ya tsaya ya riƙa abin magana, ya ce wani ga kafiri ne, wani ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan, wannan me kenan? Wallahi wannan ba addinin musulunci ba. Ba shakka ya kamata mu tsaya kan wannan karantarwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Sanda ya ce ma wani kafiri ne, ka tambaye shi, me shi na sallah? Ya ce eh. Yana azumi? Eh. Yana yi da zakka? Ya je aikin haji? Eh. To ga hadisi, mala'ika ya tambaye Annabi, "Akhbirni anil Islam." Mun ce musulunci shine an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa tuqima salat, wa tu'ti zakat, wa tasuma Ramadan, wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Yanzu an nusaddiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun gaskata maganar Annabi ko mun gaskata maganar shi wannan mutumin? Wanda zai ce mai sallah bai tsira ba, mai azumi bai tsira ba, mai ba da zakka ko wanda ya aikin hajji bai tsira ba, kafiri ne. Yanzu maganar Annabi za mu yi aiki da shi ko maganar mai shi? Ba shakka maganar Annabi Muhammad. Ta ga Annabi ya raba mana gardama a cikin wannan hadisi. Jama'a, al'umma Annabi Muhammad, muka duba cikin wannan abu, Annabi ya faɗa ababa guda biyar. Amma kowanne ciki in za mu tsaya, wallahi garin Allah ya waye in za a yi magana a kai da falalan wanda ya yarda da wannan abin. Mu tsaya kan kalmar shahada, la ilaha illallah. Mu tsaya kai kawai mu magana. Annabi Muhammad yana cewa wanda ya ce la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya yarda har a cikin zuciya, manzo Allah ce dan aljanna ne. Wata rana wani daga cikin sahabbai ya tambayi Annabi Muhammad, ya ce, "Ya Hannuna ɗaya. Ina fama da shi, sai na karɓi wukan hannunsa, wuka ya shiga hannuna. Ina buga wuka, sai shi ya ce, "La ilaha illallah." Sai sahabi ya tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "Afa uqatilu? Shin ni kuma ya kamata in kashe shi?" Sai manzo Allah ce, "La taqtuluhu, kar ka kashe shi." Sai sahabi sake ce ma Annabi, "Ya Rasulullah, wannan mutumin fa ya yanka hannuna fa da takobi, bayan haka ne ya ce la ilaha illallah." Manzo Allah ce, "La taqtuluhu, kar ka kashe shi. Fa in qataltahu, in kai wasa ka kashe shi, fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu, wa innaka bi manzilatihi qabla an yaqula kalimatahu allati qala." Wai in kai wasa ka kashe shi, za a yi musanya. Kai za ka zama shi, shi kuma zai zama kai. Kai za ka zama shi kafin ya ce la ilaha illallah, yana kafiri. Shi yasa kai ka zama kafiri. Allah ya kiyaye. Shi kuma ya zama musulmi tunda ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi ya zama kai, kafin ka kashe shi kai musulmi ne. Ashe la ilaha illallah kawai ya isa duk mai la ilaha illallah ka tabbatar mai da Islama, musuluncin ma ba naka ba ne. Na biyu, wani mutumin Makka an tafi wani yaki, yakin Hirka ko Hirkas. Wannan gari Annabi ya aike su, su je saboda kafirai suna tanadin su zo su fara musulmai, su je su yi da su a wannan bigire. Wani sahabi ya ce, mun faro musu da sassafe, muna saukowa garin, ba su san da zuwan mu ba. Da suka gan mu, sai kowa na fama yana guduwa, su kafirai. Cikin gudu, shani da wani mutumin Madina, sai muka gamu da wani mutum daga cikinsu, ma'ana kafiri. Ga shi mun sa shi tsaka, ga takuba hannunmu. Faƙala aslamtu lillah. Mutumin sai ce, "Na musulunta." Ba fa la ilaha illallah ce ba, wai aslamtu lillah, na musulunta. Sai mutumin Madina ya kama mutumin, bai taɓa shi ba, amma mutumin Makka nan sai ya soke shi, ya kashe shi. Bayan an dawo gida, aka zauna, ana ba da labarin abin da ya faru a wannan bigire. Sai aka ba Annabi wannan labari. Tun labarin bai sauka ba, sai manzo Allah ya ce masa, ya ce ma wannan sahabi, "Ya Usama, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ya kai Usama, ka yarda ka kashe mutumin nan bayan ya ce la ilaha illallah?" Sai Usama ya ce, "Innama qalaha muta'awwizan." Ya manzo Allah, ya faɗi wannan kalma ne saboda yana tsoron takobi. Manzo Allah ya ce, "Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah?" Sai Usama ya ce, "Ya manzo Allah, ka neman min gafara." Sai manzo Allah ya yi magana, yana cewa, "Madha tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah?" Ya kai Usama, ya za mu yi da la ilaha illallah in mutumin nan ya zo kiyama, ga la ilaha illallah, kuma kai ka kashe shi, alhali ya shaida Allah Allah ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma manzo Allah? Usama ce, ai magana ba cikin zuciyar shi yake ba. Manzo Allah ya ce, "Afala shaqaqta qalbahu li ta'lama qalaha?" Ka tsaga zuciyar shi ka gane cewa ya ce la ilaha illallah ko bai ce la ilaha illallah? Wannan kan la ilaha illallah kawai kenan mutum ya faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawata saboda ya kamata a kiyaye jinin wanda ya shaida ba abin bauta sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Wannan na farko kenan. Na biyu, za a kan shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Ba shakka, duk wanda kaga sun kafirce, ba wai Allah ne ba su yarda da shi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi musu shi, sai kuma ya sa ba su yarda da Allah ba. Shi yasa yarda da Annabi shi ma wani babban garkuwa ne da zai faru mutum ya sa mutum a cikin aljanna, kuma yana daga cikin ainihin addinin Musulunci. Annabi Muhammad yana cewa, wallahi la yasma'u yahudiyyan wala nasraniyyan thumma lam yu'min bi illa dakhala an-nar. Wai ba wani Bayahude ko wani Banasare da zai samu labari na, ya ji magana na, sai ya mutu bai yi imani da ni ba, face wannan mutumin nan ya shiga wuta. Yarda da Annabi kenan. Muna ahlan wa sahlan da babban malamin mu.
Ya imamana.
Wannan muna ahlan wa sahlan da babban malamin. Wannan na biyu kuma yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzo Allah ce ba wani Bayahude ko wani Banasare da zai ji labari na har ya mutu bai yi imani da ni ba, face mai shi ne ya shiga wuta. To, mafhumul mukhalafa, muka juya magana, wanda ya yarda da Annabi fa, shi kuma dakhala jannata, ya shiga aljanna. To shi mutum ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ababa guda biyu ya qualify shi, ya shiga cikin addinin Musulunci. Na biyu shi ne as-salatu, sallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah min amalihi salatuhu. Farkon abin da za a yi wa bawa tambaya da shi ranar tashin alkiyama shi ne sallarsa. In sallar ya yi kyau, to faqad aflaha wa anjaha, hakika mai shi ya samu rabo kuma ya tsira. Amma in sallar bai yi kyau ba, mai shi kuma ya yi hasara kuma ya tabe. Wannan ɓangaren sallah kenan. Taka ran tashin alkiyama, duk wanda ya zo kiyama ga sallah ta yi kyau, to sauran ayyukan shi gaba ɗaya kuma ta yi kyau. Amma in sallar ba ta yi kyau ba, sauran ayyukan kuma ba za ta yi kyau ba kuma ba ta yi kyau ba. Saboda sallah ita ce imaduddin. Manzo Allah ce, faman aqamaha faqad aqama ad-din. Sallah ginshikin addini ne. Duk wanda ya tsayar da sallah, ba shakka mai shi ya tsayar da addinin Musulunci. Wanda kuma ya wulakantar da sallah, hakika mai shi ya wulakantar da ainihin addinin Musulunci. Yasa sallah shi ne ginshiki mai ƙarfi na addinin Musulunci. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat. Manzo Allah ce, abin da ke tsakanin mu da marasa sallah, ma'ana kafirai, shi ne sallah. Faman tarakaha kafar. Duk wanda ya bar sallah, ya bar ta sam, kuma yana musu da ita, kafara, mai shi ya kafirce. To amma duk wanda ke sallah, wannan tabbas musulmi ne, kuma ka ce mai cikakken musulmi. Mai shi ne ba da zakka. Wannan kuma aiki ne wanda Allah ya farlanta da bayinsa, ya zama ibadatul maliyya, bautan Allah amma na kuɗi. Dukiyar da Allah ya baka za ka fitar a ciki ka bayar da zakka lokacin. Wannan kuma ya zama a cikin ginshikin addini. Shi yasa sallah ya zama ibada na gangan jiki, zakka kuma ya zama ibada kuma wanda ake yin shi da dukiyar da Allah ya ba mutum. Mai bin baya shi ne saumu Ramadan, azumin watan Ramadan, wanda kuma fila ne a cikin filas na addinin Musulunci, ma'ana gimshiki ne na addinin Musulunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya yi azumin watan Ramadan yana mai cike da imani kuma yana ƙaunar Allah ya shi lada da wannan ayyuka da ya aikata, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dukkan abin da ya gabata na laifukansa Allah zai yafe masa albarkacin watan Ramadan. Na ƙarshe shi ne hajji, ziyarar ɗakin Allah mai girma. Annabi Muhammad yana cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Hajji na nagarta wanda ba sa yaudara da cuta da laifi a ciki ba, wai ba sa kai da za a wanda ya wani aikin nan illa jannata, sai dai gidan aljanna. To wanda da ababen guda biyar su ne dinin Islam, su ne addinin Musulunci. Ta duk wanda ke riko da wa'anda ababa, kai musulmi ka ƙyale shi. Annabi ya ce fa in fa'alu zalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam fa hisabuhum ala Allah ta'ala. Duk wanda ya taɓa wa'anda ababa guda biyar yana aikatawa, ba ruwanka da lamarinsa, ka ɗauki lamarin shi gaba Allah ya ci shi, Allah ba naka ba ne. Ba ka da aljanna, ba ka da wuta, ba ka da komai, kai da kanka ba ba ka da garanti cewa aikin da kake yi Allah ya karɓa. Balle ma ku ce wane na wuta ne, wane na wuta ne, in ka haka mana ka yarda da naka imani kenan. Wannan kuma Ubangiji mu Allah na cewa wala tuzakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa. Kar ku sani da kanku ku ce ku kai ne musulmai, in ba kai ba, ko in ba wanda ya zo masallacin ka ba, ko in ba wanda ke bin ka ba, ba wani musulmi shi waɗannan mutane. In ka haka ka san da kanka, kuma ba wanda ya san mai tsoron Allah shi ne Allah. To a taƙaice abin da za mu ce shi ne wannan musulunci addini ne wanda take jawo mutane a cikinta, ba addini ne da ke kore mutane a cikinta ba, ba addini ne da ke shigar da mutane a cikin wuta ba. Addini ne wanda rahmata da jinkanta ta yi girma, ta yi fari, ta fi wahala da azaba da ke cikinta. Abin da muka faɗi na katari, Allah ba mu gane shi, kuma ƙoƙari da himma na malumanmu, Allah saka su da alkhairi. Wanda muka kuskure kuma, wanda kuskure mu na almajirai, sai a gabace mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.